اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Karatun littafin Alul Marjan na Sheikh Abdul Baqi. Satin da ya gabata mun wancan satin kafin sallah mun takrijin hadisi na 162 ko babi na 30, hadithu Anas ibn Malik ana arabiyan bala fil masjid. Hadisin Anas ya ce wani balaraban ƙauye ya zo ya fi fitsari a masallacin Annabi. Faqamu ilayhin, sahabbai sai suka tashi suka hau kan shi da fada. Faqala Rasulullah, Annabi sai ce la tuzrimuhu, manzo Allah ya ce kada ku yanke masa fitsarinsa. Thumma da abi dalwi min ma'in fasubba alaihi, manzo Allah sai sa aka masa guga cike da ruwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kwara wannan fitsarin. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai da malamai suka ce ilimin da yake ciki sai dai kawai mu iya abin da za mu yi ma mu wuce, dan yana da ilimin muka da yawan gaske. Ka gan shi dai hadisi ne gashi nan layi 1.5, amma ilimin da yake ciki na da ɗimbin yawa. Masala ta farko da za mu tattauna yau ita ce zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci tare da sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama da sahabban shi a masallaci. Malamai suka ce me hikimar da yasa manzo Allah yake zama da sahabbai a masallaci? Asali da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke garin Makka, yana bin mutane ne majalisi majalisi yana musu da'awa. Wannan shine asali farko kenan. Daga baya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, ya samu matsuguni, ya samu masallaci, sai zama wannan yawace yawacen da yake na neman majalisa ya yi da'awa, Allah ya kamar sauƙi, tunda yanzu ga wajen zama kuma da mutanen da zai zauna tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya riki masallaci a matsayin wani wajen da za a yi tarbiyyar al'umma, wajen da kuma zai zama shine headquarter musulunci. A nan ne ake ƙyanƙyashe sahabbai da kake ganin sun zama duk abin da suka zama wani ɗauka wannan addinin, a masallaci akan ƙyanshe su. Kuma dukkan shi'un na musulunci a masallaci ake tattauna shi. Da haka masallaci shine headquarter musulunci asali na farko a musulunci, shine headquarter. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko me zai yi sai ka samu a masallaci. Wannan yasa saboda zuwan da baƙi suke wufud, saboda buƙatar da masallaci ke na karantar da mutane, a nan ake ibada, ya zama gaba ɗaya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta koma waje biyu. In dai baya gida tare da iyalinsa to ko yana masallaci. An gane? A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ababai da yawa a zaman shi a masallacin. Ba wai kawai zama yake ya kalli sabai, a'a, yana ababai da yawa. Misali, mun faɗi cewa manzala ya riƙi masallaci wajen karantarwa da tarbiyya, kuma Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana abin da kuma ya kamata ma a yi a masallaci, kuma annabi na daga cikin abin da yake. Misali kamar cikin suratul Nur aya 36 zuwa 37, Allah ce fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yudhkaru fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Allah ya ce cikin wasu gidaje Allah maɗaukin sarki ya yi izini an turfa, daga wannan ginin gine-ginen, wa yudhkaru fi hasmuhu, Allah ya ce a ambaci sunan Allah, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal, ana tsarkake Allah madaukin sarki cikin waɗannan gine-ginen, cikin waɗannan gidajen, safiya da maraice. Kenan Allah ya gaya maka na daga cikin aikin da ake so a masallaci ne zikrullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Shi yasa manzala idan yi sallan asbahi baya tafiya gida, zai zauna inda ya sallah yana ta ambatan Allah, yana ta ambatan Allah har sai rana ta fito ta yi haske, annabi sai nafilar duha, sannan sai ya shiga gida. Kaga yana ambatan ayu sabbihu lahu fiha bil guduwi, safiya, wal asal, da maraice. Sai Allah ya ce rijalun, wasu mazaje ne wadda suke tare da manzon Allah. Su wannan mazajen Allah sifa na sifar silatulhim tijaratun, kasuwanci baya ɗaukan hankalinsu, wala bai'un, siya da sira baya ɗaukan hankalinsu, an zikrillah, daga ambatan Allah, wa iqamis sala. To ga wani aikin masallaci, sai Allah ya ce da tsayi da sallah, wa ita'iz zakka, ba da zakka, a masallaci ake tattara zakka. Ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, suna jin tsoron wani yini wadda zukata da gannai za su jujjuya.
Shi yasa duk zakar da manzo Allah yake tarawa a masallaci ake tara ta. Da haka na daga cikin aikin masallaci, zaman da manzo Allah yake shine a yi sallah kuma a tara zakka. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Bukhari hadisi 917, tana cikin Sahih Muslim Kitabul Masajid Mawadi'is Sala, babul khutwati wal khutwatayn, babul khutwati wal khutwatayn fi salati, hadisi 544. Abi Hazim bin Dinar ya ce anna rijalan ataw Sahal ibn Sa'ad, ya ce wasu mutane, inji Ibn Hazim ibn Dinar, yace sun samu Sahal ibn Sa'ad, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa qad imtaru fil minbari mimma uduhu. Mutanen sun yi saɓani, suna ta musu game da wai mimbarin manzon Allah daga wani irin itace aka yi shi. Fasaluhu an dhalik, sai suka tambayi Sahal bin Sa'ad bin Sa'idi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Sahal yake cewa wallahi inni la'arifu mimma huwa, yace na rantse da Allah na san da abin da aka yi mimbarin manzon Allah, itacen da aka yi shi wallahi na sani. Wa laqad ra'aytuhu awwala yawmin wudi'a wa awwala yawmin jalasa alaihi rasulullah, yace wallahi kuma na san ranan farko da aka yi aka ajiye mimbarin a masallacin Annabi, kuma wallahi na san ranan farko da manzo Allah ya fara zama akan mimbarin domin yayi sallah. Arsala Rasulullahi ila fulana imra'atun min al-ansar qad sammaha Sahal. Shi Hazmi Dinar yake cewa asali abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wata mata cikin matan Madina. Manzon Allah ya aika mata. Sahal ya ce, in ji shi Abi Hazim ya ce Sahal ya ma gaya mana sunan matar amma na manta. Sai manzo Allah ya ce mata muri gulamaki, manzo Allah ya ce ki umarci bawanki Najjar, wannan kafintan, an yi amalali a awadan. Manzo Allah ya ce yamin wasu itace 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 mana, ajlisu alaihinna idza kallamtu nas. Manzo Allah ya ce ina so in dinga zama akan wannan itace itacen da zai bubbuga ya kera mu in ina wa mutane magana. Fa amaratu fa amilaha min darfa'il ghaba. Ita wannan matar sai ta umarci wannan bawan nata, bawan nata muka ce dama kafinta ne, sai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mimbarin daga itacen darfa'ul ghaba. Itacen a shine jungle tamarix, wani itace ne wanda za ka gan shi yana da ɗan tsawo haka, kuma ita binnan yana fitowa ya fi kama da a wannan abin da ake yin zana da shi nan, ba zanen ba to wanda ake rumfa da shi din, in za a yi shinge ba ana yi da wani abin da ake sakawa a yi shinge da shi, a ba gwafa ba, to wanda ake sakawa din za a gan shi zana yi na gaskiya rance ba, to akwai mai dan kauri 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 kaurin ai kwangwala, yau wato ya fi kama da wannan, yauwa ya fi kama da kwangwala. To tsarfa'ul gaba, gaba din wani waje ne na awali, yana can bayan garin Madina in ka zaka tafi ƙasar Sham. To a can aka je aka saro ma wannan itacen aka zo aka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mimbar shi. Thumma ja'a biha, kawai sai aka kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mimbarin. Fa arsalat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa amara biha fa wudi'at huna. Yace da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mimbarin, manzon Allah sai umarni ya ce ajiye mun shi anan. Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi sai da ya nuna ma inda aka ajiye manzon Allah mimbarin. Thumma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla alaiha, yace sai naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah kan wannan mimbarin. To yanzu muhallin da shahidi yasa na kawo wannan hadisi shine annabi yana koyar da sahabbai ibada a masallaci. Wa kabbara wa huwa alaiha, manzo Allah ya kabbara yana kan mimbarin. Thumma raka'a, annabi ya ruku'i, wa huwa alaiha, annabi yana kan wannan mimbarin. Thumma nazala qahqari, manzo Allah sai sauka da baya da baya, fasajada fi asli mimbar. Thumma ada, manzo Allah sai sujjada a asalin inda aka fara ajin mimbar da ke yake da ke dan fara da kasan masallaci. Annabi bayan ya gama sujada sun ma'ada sai ya koma ya hau kan mimbarin ya ci gaba da nuna sahabbai sallah. Falamma afaraga, lokacin da manzo Allah ya sallar sa, aqbala ala nas, manzo Allah sai ya juye kalli mutane, fa qala sai ya ce ayyuhan nasu, kun ji? Annabi sai ya ce ya ku mutane, inna ma sanatu hadha lita'tammu wa litu'allimu salati. Manzo Allah ya ce nayi haka ne domin ku yi koyi da ni kuma ku koyi sallata.
Wannan yake nuna mana masallaci wajen koyar da ibada ne. Na daga cikin aikin masallaci shine a koyar da ibada. Zaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi yana koyar da sahabbai ibada ne a masallaci. Akwai ruwayar da ke cikin Sahih Muslim, Kitabul Masajid wa Mawadi'is Sala, babu awqatis salawatil khams, hadisi 613. Buraida an Nabi sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anna rajulan sa'alahu an waqti salati. Buraida ya ce wani mutumi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wayyaye lokutan sallah suke ne ya manzon Allah. Fa qala lahu annabi sai ya ce salli ma'ana hadaini yani da yawmain. Manzon Allah ya ce to kai sallah wannan yini biyun tare da mu, in dai kana so gane lokutan sallah to na kai sallah yini biyu tare da mu. Falamma zalati shams amara bilalan fa adhana thumma amara fa aqama az-zuhra. Lokacin da rana ta yi zawali, annabi sallallahu alaihi wasallam sai umarci Bilal ya yi kira sallah, kuma manzo Allah ya umarci shi ya tare iqamar sallah. Rana yin zawali, farkon lokacin azhar kenan. Thumma amara fa aqama al-asra. Rana manzo Allah sai umarci Bilal kuma ya tare iqamar al-asr wa shamsu murtafi'atun. Lokacin rana tana nan a sama kyam, bai za a naqiya, tana nan farasol kenan, farkon lokacin la'asar. ثم أمره فأقام المغرب حين غابت الشمس. ما زال سي umarci Bilal ya tare iqamar magriba bayan rana ta faɗi. ثم أمره فأقام الإشاء بعد أن غابت الشفق حين غابت الشفق. ما زال sai umarci Bilal ya tare iqamar isha'i bayan shafaqi ya bace. ثم أمره فأقام الفجر. ما زال sai umarci Bilal ya tare iqamar alfajr hina bal alfajr, lokacin da alfajr ya dago. Wannan manzo Allah ya mishi sallah a farkon lokacin kowace sallah day 1. Falamma kana yawmu Thani, lokacin da aka shigo yini na biyu, rana ta biyu, fa abrada zuhura, manzo Allah sai ya sanyaya azhar, kine kin azhar a farkon lokacin ta naje ya kawo ta can baya kusa da al'asar. Fa abrada biha fa an ama an yubrida biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yammaci ita sosai fa, ya bai rana ta sanyi matuƙa sosai sosai. Wa sallal asra, manzo Allah ya sallaci al'asar, wa shamsu murtafi'a akharha fawqa alladhi kana. Rana tana nan dai a sama, amma kuma manzo Allah ya jinkirta ta akan lokacin jiya, rana ta yi sanyi sosai. Wasal magriba qabla an yaghiba shafaq. Manzo Allah ya sallaci magriba kafin shafaqi ya bace. Wasal isha'a ba'da ma dhahaba thuluthul layl. Manzo Allah ya sallaci isha'i bayan ɗaya bisa ukun dare na farko ya tafi. Wa sallal fajra fa asfara biha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci sallar asbahi sai ya wayar da gari ita kenan, ya bai lokacin da gari har ya fara haske. Thumma qala ana sa'ilu an waqti salati. Manzo Allah sai ce ina mai tambaya game da lokutan sallah jiya? Fa qala ar-rajulu ana ya rasulullah. Sai mutum ya ce gani ya ma'aikin Allah. Qala, annabi ce waqtu salatikum baina ma ra'aytum. Manzo Allah ya ce lokutan sallolinku shine abin da ka gani daga jiya zuwa yau. Jiya farkon azhar, yau ƙarshen azhar. Jiya farkon la'asar, yau ƙarshen la'asar. Jiya farkon magariba, yau ƙarshen magariba. Da haka tsakanin wayan lokutan za ku dinga yin sallah. Wannan ma yana mana annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da fatawa a masallaci. A daga cikin aikin da ake so a dinga yi a masallaci shine ansa tambayoyi. Mutane da su yi tambaya game da addini a ba su ansa, kuma ba da ansa a aikace ta fi akan ba da ansa da baki. Wannan Imam An-Nawawi, wannan hadisin na cikin Muslim ya fa. Imam An-Nawawi da yake shari'a hadisi yake cewa da wannan hadisin malamai suka ce juzu ta'khirul bayan an waqti da haja lil haja. Muna da ƙa'idar cewa la yajuzu ta'khirul bayan an waqti haja, ko bai halatta a jinkirta bayani a lokacin da ake buƙata, sai ce a to akwai kuma ƙa'idar ya halatta a jinkirta bayani a lokacin da ake buƙata inda dalili. Yanzu kaga shi manzo Allah bai bashi ansa ba da tambaye shi ai. Sai da manzo Allah ya kara mishi kwana nawa? Biyu, yau da jiya, yau da gobe. Manzo Allah ya mai 48 hours, ya koya mai sallah yau 24 hours, gobe 24 hours. Sannan manzo Allah ya jinkirta saboda akwai buƙatar hakan dan ya koya abin a aikace. Laysa al-khabaru kal mu'ayana, gani ya kurji. Da haka duk abin da mutum zai kalla yafi akan a masa bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin aikin da yake yi shine koya wa sahabbai sallah a masallaci.
Ba wai ita yin aikin sallah, a yadda za a tsaye da sallar. Kamar misali, akwai riwayar da ke cikin Bukhari, Kitabul Adhan, babu iqbalil imami ala nasi inda taswiyati sufufi, hadisi 719. Anas ibn Malik yace uqimatis salatu fa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi fa qala. Anas yace wata rana ta da iqamar sallah, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har zai kabbara sallah sai juyo kalle mu. Annabi sai ya ce aqimu sufufakum. Manzala ce kai bayan Allah, ku daidaita sahunku, ku daidaita sahunku, ku tsaye da sahunku sosai sosai, wa tarasu, ku haɗa diga-digan ku, sahun yayi layi mai kyau. Fa ni arakum min wara'i zahari, yace saboda ina ganin ku ta bayan bayana, ina ganin ku ta bayan bayana ma ina kallon ku, da ku daidaita sahunku mai kyau. Wannan yasa malamai suka ce da daga cikin aikin da ake a masallaci shine gyaggyara wa mutane sallah. Ba wai aikin liman shi kaɗai ba. Ko yanzu mamu ne ya ga mutane sun yi sahu, wani yayi gaba, wani yayi baya, ba sai liman ka ce a jama'a dan yi gaba mana, kai kana cikin sahun fa, dan matso, dan yi gaba, a gyara sau, ai kaza, ai kaza, ka dan juya kalli sahun bayan kuma ka ce wani ka dan matso mana, bakin layin nan fa ake bi. Na daga cikin aikin da ake so a masallaci ne gyara wa mutane abin da zai gyara musu sallar su. Fanima ngila annabi na zama a masallaci. Na daga cikin manufar da ya sa manzo Allah yake zama a masallaci shine yana fassara wa sahabbai mafarki. Akwai ruwaya daga cikin Sahih Bukhari, Kitabul Janaiz, babu ma qila fi auladil mushrikin, babu abin da malamai suka faɗa game da yayi matsayin yayin mushrikai suke in sun mutu ne wai. Hadisi na 1386. Samura bin Jundub yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza salla aqbala alaina bi wajhihi fa qala. Samura yace tsarin annabi shine in dai sallah a masallaci tare da mu, annabi zai zauna, ba zai tafi gida ba, zai juyo ya fuskance mu da fuskarsa sai ya ce man ra'a minkum lailata ru'yan, waya cikin ku sahabbai yau waye ne ga mafarki ne? Qala fa in ra'a ahadun qassaha, idan wani a cikin mu yayi ga mafarki sai ya gaya manzo Allah labarin mafarkin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma fa yaqulu ma sha Allahu, sai ya faɗa abin da zai faɗa na fassarar mafarkin. Fasalna yawman, manzo Allah wata sai ya tambaye mu, jama'a cikin ku ya ga mafarki? Hal ra'a ahadun minkum ru'yan, shin a cikin ku akwai da ya mafarki yau? Qulna la, duka sahabbai suka ce aya manzo Allah yau kan ba wanda ya mafarki. Qala walakin ra'aytu layla, manzo Allah sai ce sai dai ni a yau na yi mafarki. Shine manzo Allah ya bada labarin tafiyar shi da malaika Jibril da yake ganin mutane ana musu azaba daban-daban, har ya ga wasu yara ƙarƙashin Annabi Ibrahim yana karantar da su. Manzo Allah ya ce hadda ma ƴan mushrikai. An gane? Ka gana daga cikin aikin da manzo Allah yake a masallaci in ya zauna, daga ciki akwai fassara mafarki. An gane? Akwai fassara mai mafarki. Abu na gaba, zaman da manzo Allah yake a masallaci yana da alfanu still. Daga cikin alfanunsa shine manzo Allah yana karɓan wufut, baƙi da suke shiga musu da Allah ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Manzo Allah yana tsayawa yana zama a masallaci dan karɓan baƙi, na daga cikin manufar zaman sa. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim, Kitabu Zaka, babul hathi ala sadaqati, babin kwaitar da mu game da abada sadaka, hadisi na 1017. Jarir ibn Abdullahi al-Bajali yace kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi sadrin nahari, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a farko farkon yini, kamar irin hakan nan, kamar kace 8 9. Faja'ahu qaumun hufatan uratun mujtabin nimar aw al-aba'a, yace kawai sai ga wasu mutane su zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da takalma, kafa su duk ba takalmi, orat kayan su bai rufe musu tsaraicin su sosai ba, suna da kayan amma dai bai rufe tsaraici sosai ba, suna sanye da kayan fata ko kuma suna sanye da irin dogayen rigunan nan. Mutaqallidin sufuf dukkan su, mutaqallidin suyuf dukkan su sun rataya takubban su. Amatuhum min Mudar bal kulluhum min Mudar, yace kai mafi yawan su ƴan Mudar ne, yace gaba ɗayan su ma ƴan kabilan Mudar ne. Fatama'ara wajhu Rasulillah, atake sai aga fuskan manzon Allah ta canza, ran shi ya ɓaci, yana ganin sun shigo masallaci annabi sai ran shi ya ɓaci. Falamma ra'a lima ra'a bihim min alfaqa, Saboda irin abin da manzo Allah ya gani tare da su, da irin abin da manzo Allah ya gani da ke tare da su na talauci zanzalla. Kawai sai a garin manzo Allah ya ɓaci, ya ga talauci tare da su, kaya ma da za su fi tsayin su yama babu. Fadakala thumma kharaja, annabi ya shiga gida ya fito, ya shiga gida ya fito. Fa amara bilalan fa azzana wa qama fa salla. Annabi ya ce, o Bilal, kira sallah, lokacin sallah yayi. Bilal ya kira sallah, ya ce ta da iqama, ya ta da iqama, fa salla. Annabi ya jagoranci sallah farilla. Thumma khataba, manzo Allah sai ya khutuba. Fa qala, sai ya ce, ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, har sai da ya kai inna Allah kana alaikum raqiba. Da kuma ayat da ke cikin suratul Hashri, aya ta farko, Allah ya ce ayyuhal ladina amanu taqu rabbakum wa litanzur nafsun ma qaddamat lighadin, ba aya farko ba ne, wattaqullaha inna Allah khabirun bima ta'malun. Manzo Allah ya karanta wa'annan ayoyin, manzo Allah sai ya ce tasaddaqa rajulun min dinarihi. Manzo Allah ya ce da Allah ɗayan ku ya sadaka man da ɗan dinari da yake da shi, min dirhamihi, ɗayan ku ya sallah daga dirhaman da yake da shi mana, min thawbihi, ɗayan ku ya sadaka man daga tufafan da yake da shi, min sa'i burrihi, wani ku ya sadaka man daga ɗan sa'in burrinsa da yake da shi, min sa'i tamrihi, ɗan sa'in dabinan kuma wani ma ya sallah ya sadaka da shi mana. Hatta qala nabi sai ce kai walau bi shiqqi tamrati, manzo Allah ya ce kai dan Allah ku yi sadaka har da matsagin dabino in baka da shi. Qala faja'a rajulun min al-ansari bi surratin kadat kaffuhu ta'ajizu anha bal ajazat. Kawai sai wani mutum ya cikin mutanen Madina ya shiga gida ya ɗauko wani boro. Mamar kula boro ne ma? Man gambo ne zai san jaka ne. Eh, kaman bako yake. To ya je ɗauko hannunsa, tafin hannunsa ma ya kasa riƙe bakin saboda cike yake da abinci. A cike yake, hannunsa ma ya kasa tattarawa ya riƙe bakin saboda ka san idan buhu ya cika ai bakin shi ba zai haɗu ba ai. To ya ma kasa haɗa bakin ya riƙe. Su mastaba annasu, kawai sai mutane wannan ma ya shiga gida ya ɗebo abinci ya kawo, wannan ya shiga ya ɗebo tufafi ya kawo, wannan ya shiga ya ɗebo kuɗi. Ya ce hatta ra'aitu kaumain min ta'amin wa thiyabin, ya ce can sai na ga tarin tufafai a gaban annabi da tarin tuwo. Haba hatta ra'aytu wajha rasulillahi tahallal ka annahu muzhabatun, ya ce can sai na ga fuskar manzo Allah ta fara yalki, ta saki, manzo Allah yana ta murna kaman kai ka iya cewa wani gutsuran gwal ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ce man sanna fil Islami sunnatan hasana. Annabi sai ce dukkan mutumin da ya sunnanta sunna kyakkyawa a cikin musulunci, falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Manzo Allah ya ce za a dai ka sunnanta sunna kyakkyawa a cikin musulunci, manzo Allah ya ce za a baka ladan abin da ka sunnanta da kuma ladan duk wanda suka aiki da wannan sunnar ba tare an rage musu ladan su na komai ba, za a baka ladan su kuma su ma a ba su. Wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'a, manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya kuma sunnantar da sunna mummuna, kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi, to yana ɗiban zanubin ta da zanubin wadda suka aiki da ita a bayan sa, min gairi an yanqusa min auzarihim shay, ba tare a rage wani abu na zunuban su ba. Wannan ne kenan kuma a masallaci ana yi wa juna taimakekeniya. Zaman da manzo Allah yake a masallaci, manzo Allah yana wa juna taimakekeniya, wane su taimaka wane su, wane su taimaka wane. Yanzu kamar a nan sai muka samu wani a cikin muna da matsala, to sai mu yi taimakekeniya a yi asusu a haɗa kun da za a tallafa mishi da shi. Ya halatta a musulunci, na daga cikin aikin da mai sa manzo Allah yake zama a masallaci. Muna da misali da za mu cire kan wannan hadisi, kai misali kusan guda 7 ko 8, insha Allah za mu ji su da hankali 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 mu gama su. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an la ilaha.